Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo mai tarin albarka. Da farko, ni ne naku by Ungogo Technology. Yau insha Allahu zan nuna muku wata hanya yadda za ka yi ka canza API a ainihin website ɗinka na sai da data. Idan misali kana da website na sai da data, sai kai connecting da wani website na sai da data domin ka dinga samun riba. To website ɗin da kai connecting na sai da data sai ya zamanto yana da data mai tsada. Ka yi connecting da shi, kana saya daga gare shi, kai ma kwastomominka suna bin ka suna saya. To amma shi ainihin website ɗin da kai connecting ɗin da shi gaskiya yana da tsada sosai. To ya za a yi ka canza API, ka nemi wani website mai sauƙin data, sai ka zo ka yi connecting da naka website, sai ka dinga sayarwa yanda za ka dinga samun riba? Abin da za ka yi shine, yau insha Allahu yau zan nuna muku yanda za ka yi ka canza API daga wani website wanda kake sayan data mai tsada ka koma website wanda za ka samu data mai sauƙi wanda za ka dinga sayarwa kana samun riba. Da farko, wannan website ɗin da kuke gani, wato shi ne zan nuna muku yanda zan yi connecting da shi da website ɗina domin in dinga samun sauƙin data, wato ainihin a wannan website. To da farko, idan za ka canza API, shi wannan website ɗin da kuke gani a shi ne zan yi connecting da nawa domin in dinga sari a kan wannan. Zan yi connecting da nawa website in dinga saran data a kan wannan website ɗin, sannan kuma kwastomomi na su ma su dinga bi na suna saya akan website ɗina. To ya za mu canza wannan API ɗin? Abin da za ka yi shi ne, sai ka zo shi website ɗin da za ka yi sari, ka taɓa wannan waje, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi haka, sai ka dawo ga wani wurin da aka canza developer API. Wannan wuri da za mu taɓa inda aka rubuta developer API, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, to ga wasu abubuwa API key nan. Wannan za ka zo ka yi copy da farko kafin ka dawo ka yi copy ɗin URL. Wannan za ka fara yin copy. Sai ka zo ka yi copy ɗin shi gaba ɗaya haka. Kun ga na yi copy ɗin shi gaba ɗaya, sai ka zo ka yi copy haka. Idan ka yi copy, sai ka koma admin dashboard ɗinka, kai ainihin mai website ɗin da kake so ka dinga sari. Sai ka koma admin dashboard ɗinka haka. Idan admin dashboard ɗinka ya buɗe haka, sai ka zo kamar yadda muka yi a baya, ga wasu horizontal line guda uku, sai ka zo ka taɓa shi haka. Sai mu zo mu taɓa wannan horizontal line ɗin, ga su nan kamar haka. Ga su nan kamar haka, sai mu zo mu taɓa su haka. Idan muka taɓa shi haka, ga wani waje nan da aka sa settings nan, sai mu zo mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa settings again, sai mu zo ga wani wuri da aka sa change API. Wannan shine change API, sai mu zo mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi haka, wannan waje da aka sa namba 10, sai ka taɓa shi haka, sai ka taɓa namba 100. Kenan misali duk wani API da yake kan wannan da admin dashboard ɗin naka sai ya bayyana a kan fuskar screen ɗin. To misali gashi mun zo dashboard ɗin, admin dashboard ɗina. To ya za mu canza API? Wannan shine admin dashboard ɗina wannan. Daga shine nake son daga nawa nake son in yi connect a wannan website ɗin na farko da na nuna muku na baya domin in canza sheka daga datan da nake daga website da nake sari zuwa ga wannan. To sai mu taɓa change a nan. Na farko kenan, sai mu taɓa change. Idan muka taɓa change, to wannan shine ainihin URL ɗina wanda nake sarin data a baya. To ina so in canza shi. To kaga idan tunda ina son in canza shi, sai ka zo ka cire shi haka. Kaga na cire shi haka, sai in zo in yi pasting ɗin wanda na ɗauko daga baya. Misali, bari in yi pasting ɗin shi. Kun ga na yi pasting ɗin wannan na ɗauko shi a baya, wannan na ɗauko a baya. To sai kuma nan API key shi ma sai in zo in cire shi haka. Idan na cire shi haka, gashi na cire shi, to sai in koma wannan website ɗin da zan yi sari.
Wannan kenan. Sai in dawo shi ma in yi copy ɗin URL kenan. Kaga na yi copy ɗin shi a nan. Sai in sake komawa website ɗina. Idan na sake komawa website ɗina, ga page na URL nawa, ga shi kenan. Sai in zo in yi paste ɗin URL ɗin da na ɗauko a yanzu. Kun ga na yi paste ɗin shi a nan. Kawai sai in zo nan in yi updating. To ba so nake in canza ba, duk da dama da shi nake amfani. Na nuna muku ne hanyar da za ka yi ka canza sheka daga website ɗin da kake saran data idan suna baka datan a tsada zuwa ga wani website mai sauƙi idan kana buƙata. To yanzu kana updating nan, shi kenan na fita daga wancan website ɗin wanda nake ainihin sarin data zuwa ga wannan wanda na fara nuna muku na farko. Idan na yi updating kawai waɗannan sun riga sun hau akan admin dashboard ɗina. Sai mu sake yin baya. Idan muka sake yin baya kuma sai mu zo mu taɓa wannan namba na biyu misali. Sai mu zo mu taɓa change a nan. Sai mu zo mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi haka, shi ma wannan URL ɗin nan sai mu zo mu cire shi haka. Idan muka cire shi haka, sai mu koma website ɗin da za mu dinga sarin data. Sai mu sake copy ɗin API key. API key. Idan muka yi copy ɗin API key, sai mu yi copy. Sai mu sake koma admin dashboard ɗinmu. Kun ga? Sai mu zo mu yi pasting ɗin shi a nan. Sannan shi ma sai mu zo wannan API key, shi ma mu sake cire shi na tsohon website ɗina da nake sarin data. Sai in zo wannan mu dawo, sannan URL, sai in zo in sake copy ɗin shi shi ma again. Sai in sake koma admin dashboard ɗina in yi pasting ɗin shi a nan. To da haka da haka za ka dinga bi one by one. Yanzu nan idan na yi updating kawai shi ma wannan ya riga ya zauna. Da nan SME ɗin nan da nan number one ɗin nan babu ruwanka da shi. Kawai iyakaci ka ɗora URL da kuma API key, sai ka zo ka yi updating. Sai ka sake komawa baya, ka sake ɗauko na uku. Da haka da haka duk za ka canza API key da URL ɗinka domin samun sauƙin data. Sannan kuma mabiyanka masu bin channel ɗinka ko kuma in ce masu bin website ɗinka na sayar da data, su ma su dinga sarin data cikin sauƙi, suna sayarwa ga kwastomominsu lungu da saƙo, suna samun riba. Wayar Android da kake gani ita kaɗai ta ishe ka ka dinga samun na cefanenka ko kuma ka dinga samun na kashewa yau da kullum. Kar ka dinga riƙe waya fantamamiya a hannunka sai dai game, sai dai ainihin kallo, sai dai bidiyo. Kawai abin da za ka yi, ka dinga ƙoƙari kana bibiya ta wata hanya za ka dinga samun kuɗi a website ɗinka, ko kuma in ce ta wata hanya za ka dinga samun riba da wayarka ta hannu ba sai ka dinga ainihin ɓata lokaci ba. Sannan kuma idan aka zo nan, idan na koma nan gefe, za ku ga kuma ya bambanta. Kun ga nan misali, nan SME ne, nan data share, nan Etisalat, nan Glo, nan Airtel. To nan da aka sa top up, top up ɗin nan, to shi kuma API ɗin da za ka yi pasting ya bambanta. Misali idan ka taɓa nan change, to kun ga wannan ya bambanta da wanda muka sa a baya, ko kuma wannan zai bambanta da wanda muka sa a baya. To shi mai website ɗin za ka tambaye shi ya turo maka ainihin link na yanda za ka yi pasting, na inda za ka ɗora a ɓangaren sai da kati. Shi wannan ɗin misali, wannan top up ɓangaren kati ne, recharge card, bai ɓangaren data. Idan ka ainihin jawo nan, za ka ga ya ɗan bambanta kaɗan da wanda muka yi pasting a baya. Ka ga misali nan, bari muku zooming kaɗan. Ka ga yanzu misali da nan, da nan, da nan, da nan duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. Misali ne zan muku. Ka ga duk ɗaya ne. Ka ga WWSM, ka ga duk ɗaya ne. Ka ga nan ma haka, nan ma haka. To bari in nuna muku wani abu ku gani. Ina zuwa dai zan nuna muku. To ka ga shi wannan, nan an sa data, nan an sa data, nan an sa data, nan data, duk ɓangaren data ne. Amma wannan wanda aka sa top up, link ɗin shi ya ɗan samu bambanci da na data kamar wannan.
Yawwa, wannan top up, in kuka jawo nan za ku ga nan ma top up ne. To wannan ɓangaren kati ne. Shi mai website ɗin sai ka taɓo shi ko a WhatsApp ko ka kira shi ya turo maka link ɗin da za ka ɗora ainihin yadda za ka dinga saida wa mutane recharge card. To wannan ita ce hanyar da za ka ainihin canza sheka daga website ɗin da kake sarin data a baya zuwa wani sabon website. Wannan bidiyon ina tabbatar zai ƙayatar da ku, specially matasanmu waɗanda suke da website na saida data da recharge card. Don wani idan za ka canza sheka ko kuma idan za ka canza API, sai ka kira mai website ɗin ko kuma ka kira ainihin developer ɗin ka kai ta bashi aiki. To idan ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, kai da kanka za ka canza ainihin sheka daga website ɗin da kake saran data idan suna baka tsada a zuwa ga wani sabon website wanda za ka dinga samun sauƙi wajen sayar da datan ka. To wannan bidiyo idan ya burge ku, ku yi ƙoƙari ku yi mana sharing ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Na gode, ni ne naku by Ungogo Technology.
In kai farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, wato Bibo Ungogo Tech, kai ƙoƙari kai mana liking, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙaraura, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon shiri za a sanar da.